تأتي لنا بالظهر. Ina ƙara gode wa Allah da ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu a cikin zama na bakwai cikin wannan karatu na wannan littafi mai albarka, karatun littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malami Alƙadi Iyad bin Musa, wanda yake zuwa daga nan Jami'ar Musulunci, Jami'atul Islamiyya da ke ƙasar Nijar Saye, cikin farfajiyar Zawiyar Tijaniya. Yau muna yammacin Alhamis, 26 ga watan Ramadana, hijirar shugaba sallam daga Maka zuwa Madina 1447 da shida, wanda ya daidai da 6 ga watan March 2025 miladiya Annabi Isa. Har wa yau muna cikin ismin farko, babi na uku, fasali na farko, fasalin da yake mana bayani akan ɗaukakuwar darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin baiwoyi da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin abin da sunansa ya ƙunsa na daga karamomi wanda Allah ya yi mai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وفي رواية عنه.
An samu riwaya anhu daga shugaba da yi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
وختم بي النبيون.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma an cika annabta da ni. An cika annabta da ni, ne cikamakin annabawa, kuma kasantuwa ta ni ne farkonsu, farkonsu da ni aka buɗe kuma aka cika da ni, sallallahu alaihi wasallam.
وعن عقبة بن عامر أنه قال.
An karɓi hadisi daga Uqbatu bin Amir, sahabin nan babba, kakan Shehu Ibrahim Kaula, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce:
إني فرط لكم.
Haƙiƙa ni marigayi ne gare ku.
وأنا شهيد عليكم.
Kuma ni mai shaida ne a kan ku.
وإني والله
Inni faraddun lakum alal haudi. Eh? Ko bai samu ku alal haudi ba? To ni marigayi ne gare ku alal haudi, a bisa wannan tafkin nawa na ranar alkiyama, tafkin Alkausara, wanda kowa sai ya wuce ta wajen. Eh, kowa kuma sai ya ila haudi al'an. Tabbas haƙiƙa ina gani, ina duban wannan tafkin nawa da Allah Maɗaukakin sarki mun alƙawari ranar alƙiyama. Yanzu haka ya ce, manzo Allah ya ce gashi ina ganin sa, sallallahu alaihi wasallam, ina ganin wannan tafkin.
وإني قد أوتيت مفاتيح خزائن الأرض.
Kuma haƙiƙa ni Ubangiji ya yi min baiwa, ya bani mabuɗin dukkanin taskokin ƙasa baki ɗaya. Dukkanin wani arziki zahiri da baɗini, hissan wa ma'anan, komai Allah ya karkata shi ya ba Annabi Muhammad Rasulullahi, yana wajen manzon Allah. Eh, kaji a can baya ai an ce Jibrila, mun karanta wancan shekarar, Jibril ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana so mu mayan maka da duwatsun Maka su koma azurfa, su koma zinari, ya Rasulullahi, ka kai izini kawai a mayan maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba ni da buƙata gare su, na fi so na ci na gode wa Allah, kuma na buƙaci cin ban samu abincin ba, nan ma na gode wa Allah. Eh, wato yau na ci, gobe na ji yunwa, na fi son rayuwata a bisa haka.
Sallallahu alaihi wasallam da kansa Jibril ya ce Ubangiji ya ce sabbata Allahu qadamaika. To arzikin duniya da lahira baki ɗaya na hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
وإني والله ما أخاف عليكم أن تشركوا بعدي.
Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ina tsoron komai akan ku ba ne, ko kuma ina tsoron ku shirka bayana, ba na tsoron wannan. Wai a ce ina tafi bayana za ku shirka, ba wannan nake gudu ba.
وإني أخاف عليكم أن تنافسوا فيها.
Walakin ni, sai dai cewa ni ɗin nan abin da nake tsoro a kanku, an tanafasu fiha, ku inga tsere kekeniya a cikin sha'anin duniya. Eh, Allah ya ba wancan dukiya, ka ce lallai sai ka kamo shi. Eh, to wannan nake tsoro. Allah ya wancan wane baiwa kaza, ka ce lallai sai ka kamo shi. To wannan nake tsoro. Ku inga tanafas, gogayya da tsere kekeniya a cikin sha'anin duniya, wannan nake tsoro, wannan ba shi da kyau. Eh, abubuwan da aka yarda ya tsere kekeniya babu a cikin Allah ya wani ni'ima ko a cikin wannan sha'anin dukan gargajiya. Allah ya ba mutum Qur'ani da zage dantse, ka kamo shi. Nan abu ne mai kyau. Mutum yana tashin dare, ka sani, zage dantse, kai ma kai ta tashin dare. Amma ba kala wannan bai ce to abin da nake tsoro a kan ku, ba na tsoron ku yi shirka da Allah. Bayan na za ku yi shirka, ba na wannan tsoron. Na tabbata kun samu istiqama, amma ina tsoron tsere keke ne a cikin sha'anin duniya.
وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه.
An karɓi hadisi daga Sayyidina Abdullahi dan Amr, Allah ya ƙara masa yadda.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
Cewa shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce:
أنا محمد النبي الأمي.
Ni ne annabi abin yaban Allah, abin yaban bayan Allah, annabiyul ummi, shugaba wanda ya zo da karatun duniya, ya zo da rubutun lahira, kuma ba tare da an taɓa samunsa ya yi karatun ba ko ya yi rubutu.
لا نبي بعدي.
Wanda kuma ba babu wani annabi bayana. Eh, daga ni ɗin an cika. Eh, kasan shi ne ɗin ba taɓa samunsa ya yi karatun ba, ko ya je ya koyo a wani waje, ba taɓa samunsa ba. Amma duk ilimin duniya shi ya zo da shi. Shi ne ya gagari larabawan, ya zo da abin da ya gagari larabawa, wanda a zamani an ce ba a yi masu fasaha irin larabawa ba cikin zance. To amma shugaba sallallahu ya zo da shi, ya zo da abin da ya gagare su. Suka inga cewa sihiri ne, suka inga cewa kaza ne, suka inga cewa, to Allah ya ce ku zo da abin da ya zo da shi irinsa, suka kasa. Suka ce ku zo da kwatankwacin sura guda, suka kasa. Aka ce ku zo da koda aya guda ce, suka kasa. Allah ya ce to ba za ku zo ba, har abada ba za ku iya zuwa da kwatankwacin wannan alƙur'ani ba. Ko da sashin ku da sashin ku suna taimakan sashi, ba za ku iya zuwa da shi ba. To annabin fa da baya bai karanta a wajen kowa ba, malaminsa shine Ubangiji, addabani rabbi wa ahsana ta'dibi. Je.
أوتيت جوامع الكلم.
Kuma an bani matattarar zance.
وخواتمه.
Kuma da macikar zancen.
وعلمت خزنة النار.
Kuma wato an sanar da ni wannan taskan nan ta wutar jahannama.
وحملة العرش.
Da kuma dukkanin maɗauka al'arshi.
وعن ابن عمر.
Eh, an karɓi hadisi daga Sayyidina Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda.
بعثت بين يدي الساعة.
Allah ya turo ni, ya sanya ni tsakanina da tashin alƙiyama bai fi sa'a ɗaya ba. A wata ruwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu ana wasa'ata ka hataini. An turo ni tsakanina da tashin alƙiyama kamar wa'annan ƴan yatsun ne guda biyu. Ma'ana dai ta zo. To har yanzu fa rayuwar da muke wai a tsakanin ƴan yatsun manzon Allah haka da nan nan guda biyu muke har yanzu. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, to bayyanan manzo Allah ita take bayyanar da ƙarshen tashin alƙiyama, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu bayna yaday sa'ati, an turo ni a tsakanin wato tashin alƙiyama ne. Eh.
ومن رواية ابن وهب.
To daga riwaya kuma wato dan Wahab.
أنه صلى الله عليه وسلم.
Cewa shugaba tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi.
قال الله تعالى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce.
سل يا محمد.
Ya kai annabi abin yabo, ka tambaya mana, ka roƙa. Ka san shi kawai ci ne shi ma ba roƙan ma baya yi. Allah da kansa ya ce, me yasa ba za ka roƙa ba? Ka roƙa mana ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce,
ما أسأل يا ربي؟
To wai shin me zan tambaya ma ya Ubangiji na? Ni buƙata ta kai na same ka, to kuma me zan tambaya?
اتخذت إبراهيم خليلا.
Sai shugaba ya ce lallai haƙiƙa ka riƙe annabi Ibrahimu badaɗi shine kalilunka.
وكلمت موسى تكليما.
Kuma haƙiƙa ka yi zance da Annabi Musa zance.
واصطفيت نوحا.
Kuma haƙiƙa ka zaɓi annabi Nuhu.
وآتيت سليمان ملكا لا ينبغي لأحد من بعده.
Kuma haƙiƙa ka ba annabi Sulaimanu mulki, mulkin da baya cancanta ga wani bayansa.
فقال الله تعالى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
ما أعطيتك خير من ذلك.
Wallahi tabbas abin da na baka ya fi alheri da abin da na ba su ɗin duk da ka lissafa. Kai irin abin da na baka ya fi abin da na zaɓi Ibrahimu Kalilu, ya fi abin da na zaɓi Musa Kalilu, ya fi abin da na zaɓi wato Nuhu, ya fi abin da na zaɓi Suleimanu da mulki. Duk abin da na baka ya fi su.
أعطيتك الكوثر.
Na farko na baka alkausara. Alkausarar da ban ba wani ba bayan kai. Wani tafki ne. Wani tafki ne a cikin aljanna. To na baka shi wanda ban ba wani ba bayan kai. Za ka sha ka shayar da al'ummarka.
وجعلت اسمك مع اسمي ينادي به.
Kuma na sanya sunanka tare da sunana, wanda za a inga kiran sunan nan naka da sunana da sunanka za a inga kira a burbushin sammai.
في جوف السماء.
To a burbushin sammai duk inda ka je a sama za ka ji ana cewa la ilaha illallahu, sai ka ji an ce Muhammadu Rasulullahi. Ba ta taɓa fakuwa samman Ubangiji, ba ta taɓa fakuwa da barin sunan Allah da sunan Annabi Muhammad, wanda ba a yi wa wani ba haka in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
وجعلت الأرض طهورا لك ولأمتك.
Kuma mun sanya ƙasa ta kasance mai tsarki gare ka da kuma al'ummarka. Duk inda sallah ta riske ka, to kawai ku yi sallah ku. Ko ina mai tsarki ne a wajen ku, a kanku.
وغفرت لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Kuma mun gafarta maka in ka yi, ballantana ba ka yi ba, to mun gafarta maka. Kuma mun gafarta maka in za ka yi, ballantana ba za ka yi ba, mun gafarta maka. Wannan tambari ne daga wajenmu, tambari ne daga gare mu. To wa muka yi wa wannan a cikin annabawa baki ɗaya? Kowane annabi za mu yi cewa ranar ranar kiyama yana tsoron ya fuskanci Allah, amma banda annabi Muhammad.
فأنت تمشي في الناس مغفورا لك.
Kai kana tafiya a cikin mutane a ban ƙasa maghfuran laka, abun gafartawa, ba kai zunubin ba. Amma Allah ya gafarta maka, ya wanke ka, ya tsaftace ka, ba wani abu a jikinka sallallahu alaihi wasallam.
ولم أصنع ذلك لأحد قبلك.
Kuma ba mi kwatankwacin haka da wani ba kafin ka a cikin annabawa da mutane da mala'iku baki ɗaya.
وجعلت القلوب أمتك مصاحفها.
Kuma muka sanya wato zukatan zuciyar mutanenka, wato muka sanya su suka kasance wato abin tsarkakewa fes.
وخبأت لك شفاعتك.
Kuma muka ɓoye ceton da muka baka. Ceton da muka baka muka ɓoye shi.
ولم أخبأها لنبي غيرك.
Kuma ban ɓoye ceton nan ba ga wani annabi bayan kai. Kai kaɗai muka ɓoye wannan ceton.
Sallallahu alaihi
So to wa Allah ya yi wannan abun in ba annabi Muhammadu ba? Allah ya zaɓi Musa Kalilu. Ya zaɓi Ibrahim Kalilu, ya zaɓi Musa Kalilu, ya zaɓi Nuhu.
Ya zaɓi Isa ruhu, ya zaɓi, amma annabi fa Allah ya ce na baka alkausara, kai kaɗai na bawa. Na haɗa sunanka da sunana a sama za a yi ta kira, a ƙasa za a yi ta kira, za a yi ta ambato da yabo, kai kaɗai na yi wa. Sannan na gafarta maka ba don ka yi zunubi ba, wanda kai da wanda za ka yi ba kai ba, ba za ka yi ba. Sannan za ka inga tafiya a ban ƙasa cikin ƙasaita ba tare da datti ba ko dauɗa, sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar kama mun tsarkake musu, mun tsarkake su, mun tsaftace su kamar takarda haka muke musu, sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun ɓoye ceto, kowa bai sanya ceto zai kasance ba, mun ɓoye shi, kuma da muka ɓoye shi kai kaɗai muka baya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An yi wani bayan manzon Allah ne? Shi kaɗai aka yi wa.
وفي حديث آخر.
A cikin wani hadisi daban.
رواه حذيفة.
Huzaifatu bin al-Yamani ya rawaita.
بشرني يعني ربه عز وجل.
Ya ce Ubangiji na yi mun bushara mai girma da ɗaukaka.
أول من يدخل الجنة معي من أمتي 70,000.
Farkon wanda zai fara shiga aljanna daga cikin al'umma ta wasu mutane ne tare da ni. Farkon wanda zai fara shiga aljanna tare da ni daga cikin al'umma ta wasu mutane ne mutum 70,000. Wannan 70,000 da su za mu fara shiga aljanna. Allah ya samu a cikin wannan dangin.
مع كل ألف 70,000.
Amma fa a cikin kowane dubu, ma'a kullu alfi, a cikin kowane dubu a mutanen nan 70,000, to kowane dubu shi ma su ma za su shigar da mutum 70,000 aljanna. A danƙar farko fa 70,000 za su shige bila hisabin wala iqabin. To a cikin wannan 70,000 su ma duk dubu sai an ce su kwaso 70,000, an yi idafar su, sannan su ma su shige a wannan danƙar.
ليس عليهم حساب.
Ba hisabi a tattare da su, ba ina kun yi sallah, kun yi azumi, kun yi zakka, kun yi kaza, ba wani littafin su ma ba za su gan shi ba. Littafin su ɗaya ne, shine annabi. Dangan nan da annabi ya musu kawai ita ce littafin su. Allah ya sa mu a cikin wannan dankar. Albarka annabi Muhammadu.
وأعطاني ألا تجوع أمتي ولا تغلب.
Kuma Allah ya yi bani cewa ya bani wani arziki da bai ba wani ba, Allah ta ju'a ummati, kada al'umma ta su ji yunwa, wala tuglaba, kuma kada wannan yunwar ta rinjaye su. Wannan yunwar wace kala ce? Ta duniya da ta lahira. Wannan yunwar wace kala ce? Tsananin azaba wadda za a haɗu da ita a ranar mahshar ɗin nan ba. Ga rana ta zo nan, ta zo wa mutum nan, domin ya zo wa mutum nan, ga tafarfasa, ga tsayuwar shekara 70,000 ne ko 70 makamancin haka. Gashi kuma dukkanin rana wuni ɗaya daidai yake da kwana 1000, kuma kwana 1000 ɗin nan na Allah. Ka alfi sanatin mimma ta'uddun, shekara ma ɗaya, shekara 1000 a wajen kwana wuni ɗaya na Allah na kiyama shine a na wajen Allah shine shekara 1000. To shekara 1000 irin taka ci ta duniya ko ta Allah? To a wannan Allah ya alƙawarin cewa al'umma annabi ba su taɓa jin yunwa ba da wahalar wannan ranar. Allah mun gode. Allah ya saka wa annabi da alheri.
وأعطاني النصر والعزة.
Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bani annasuru, wato ya ƙarfafe ni, ya taimake ni, wal izzata, ya bani kuma buwaya.
والرعب.
Walillahi izzatu sallallahu alaihi wasallam. In izza ce da buwaya tana wajen Allah da Annabi Muhammadu. Kaji an ce Musa ko Ibrahimu, annabi kawai aka ce.
والرعب.
Kuma an sanya tsoro da firgici da razani.
يسعى بين يدي أمتي شهرا.
Da zai kunga gudana yana sarayani a tsakanin al'umma ta kafirai kenan shaharan, tsawon wata guda. Idan muka kulla yarjejeniyar yaƙi suka turo min za su yana so su yaƙi da ni. To a tsawon wata guda da kulla yarjejeniyar za mu yaƙi lokaci kaza.
Sun daina hutawa, sun daina sakat, sun daina jin daɗi. Kullum cikin rikici suke, kullum cikin damuwa suke, kullum cikin firgici suke. Saboda me? Saboda da annabi za su yaƙi. Shi yasa Allah ya fara duk gunzuma tunaninsu da zuciyarsu kafin ma su haɗu da manzon Allah ɗin ya fata-fata da dabbobi.
وطيب لي ولأمتي المغانم.
Kuma ya tsarkake ni, ko kuma ya tsarkake min almaganima, wato ganimomi, ya tsarkake min ita da ni da al'ummata. Yau in muka je muka kashe dabbobin muka samu ganimar yaƙi, abinda Allah ya mun ya ce to da ni da al'ummatawa mu kasa mi kowa ya ji daɗi. Eh, sabanin ce mun faɗa sauran annabawa in suka yi yaƙi, alama Allah ya karɓi yaƙin, su je bayan gari su tattara ganima su batta su juya su komo cikin gari. In Allah ya ƙona wannan wato ganima, to shine alama Allah ya karɓi yaƙin. In kuma Allah ya bar ganima haka an bi musu kayan su, to shine Allah bai karɓi yaƙin ba. To annabi aka ce ku kuma in kun kashe dabbobin ku ci ganima, ta ku ce, halal ɗin ku ce.
وأحل لنا كثيرا مما شدد على من قبلنا.
Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe min, ya yi min baiwa da da yawa da abin da ya shaddada a cikin waɗanda suka rigaye ni. Shari'ar da ta rigayi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ce mai wahala. Za ka yi mamaki da Musa da aka je Isra'i yake cewa, za ka ji ya ce, ya Rasulullahi, ka je a rago sallan nan. Ya Rasulullahi, a je a rago sallan, al'umma ka ba za su iya ba. Saboda me? Ya san kalar wace kalar irin ibada al'umma su suka sha. To al'umma annabi da aka zo sai aka kankare muka za aka sauƙaƙe musu, aka ba su tubus yadda komai za su iya yi. Sallallahu alaihi wasallam.
ولم يجعل علينا في الدين من حرج.
Bai sanya mana wahala a cikin addini ba.
وعن أبي هريرة عنه صلى الله عليه وسلم.
An karɓi hadisi daga Abi Hurairah daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
ما من نبي من الأنبياء إلا وقد أوتي من الآيات ما مثله آمن عليه البشرى.
Babu wani annabi daga cikin annabawa sai face Ubangiji ya bashi wata aya kwatankwacinta wanda mutane za su yi imani tare da shi. Eh, aya mu'ujiza kenan. Da akwai wanda ba sa imani sai sun ga mu'ujiza. Eh, ko waliyi ma kaga da akwai wanda ba sa imani sai sun ga karama. Eh, kai kanka yanzu in kana so a sallama maka, da akwai wanda ba za su sallama maka ba sai sun ga karama. Wace karama ce? Kuɗi, kyauta, bayarwa. To haka sunna Allah ce ga al'umma. Ƙwarai kuwa. Wallahi wani duk ilimin ka, duk buwaya ka, wallahi ba zai ba zai, amma kana tura mai babbar riga guda ɗaya, ka tura mai buhun shinkafa da azumi guda ɗaya. Wallahi duk duniya ba mutumin arziki kamar ka. Eh, kuma ba malami ma duk duniya kamar ka. A'a, to haka aka yi. To Allah ya mana afuwa. Allah ya ba mu wannan karama ta duniya. Eh? To wallahi za ka tura na rago. Allah ya mana arziki ne albarka. Albarka arzikin manzon Allah. Je.
وإنما كان الذي أوتيت وحيا أوحى الله إلي.
Bari dai su an ba su mu'ujizozi ko? To amma ni abin da Allah ya bani, Allah ya bani wahayi wanda wahayin nan Ubangiji shi yake yi mishi.
فأرجو أن أكون أكثرهم تابعا يوم القيامة.
Kuma ina ƙauna a wajen Ubangiji na kasance na fi kowa daga cikin al'umma yawan mabiya ranar alƙiyama. Eh, wannan kuma haka Allah ya tabbatar mai. Eh.
معنى هذا عند المحققين.
To a wajen malamai muhaqqiqai mudaƙiƙai, abin da ake nufi da wannan
بقاء معجزته ما بقيت الدنيا.
Wanzuwar mu'ujiza ma baqiyatu duniya, matuƙar duniya ta wanzu. Wanzuwar mu'ujizar annabi matuƙar duniya ta wanzu.
وسائر معجزات الأنبياء ذهبت للحين.
Amma kaga sauran mu'ujizozin annabawa suna ina? Zahabat, sun tafi. Lilhina, a wannan lokacin. Ko? Walam yushahidha illal hadiru ala alhadiru laha. Ba wanda ya ga wannan mu'jizar, ba wanda ya sai wanda yake wannan lokacin.
Wanda kuma aka yi a gabansa shi ne ya ga mu'ujiza kuma ya tabbatar da ita. Duk wanda ya zo baya me ya ji? Labari. To amma mu'ujizar manzon Allah fa? Yanzu wannan karatun da muke mu'ujizar manzon Allah ne. Mu'ujizar manzon Allah ne, ga Alƙur'ani nan. Alƙur'ani mu'ujizar annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mun faɗa ya gagari Larabawa da su zo da kutankwacin sa sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? Ga mu'ujizar manzon Allah ne kuma kullum faruwa suke. Yanzu ci gaban da ake magana na technology, za ka gani duk da ake kullum a cikin bayyanar da mu'ujizar manzon Allah ake. Kullum ilimai ake fitarwa wanda daga iliman manzon Allah ake ta fitarwa, mu'ujizun manzon Allah suna ta bayyana. Kaga jiki ne ai namu yana faɗa mana mu'ujizan manzon Allah ko ta kuda. Ya ce kullum yana faɗi lokacin yana ɗaukan yake cewa Turawa sun yi bincike, sun bincike a wato a fuka-fikin kuda guda biyu, ɗaya akwai cuta, ɗaya akwai magani. To a binciken su ƙarshe da suka ga suka yi abin da suka gano kenan. Sai wanda daga cikin su yana duba irin asar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ci karo da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah ya ce idan kuda ya shiga cikin abincin ku, to ku dilmiya shi a cikin abincin naku. Ku dilmiya. Kaga wannan manzon Allah ya faɗa yaushe ne? Shekara 1000 da wani abu. Amma su binciken su bai ba su ba cewa haka. Sannan suka ci gaba da bincike da bincike. To menene dalilin da yasa ya ce a dilmiya shi? Sai suka fahimci cewa a fuka-fiki ɗaya akwai cuta, kuma baya taɓa waɗawa kan ko me zai waɗa sai face da fuka-fikin mai cuta. To maganin wannan cutar ta wannan fuka-fikin tana ɗaya fuka-fikin nasa ne. To yayin da ya waɗa kuka dilmiya shi, dilmiya wanda kuka yi zai yi maganin waccan cutar. Annabi ya faɗa mana wannan shekara 1400 da wani abu, amma sai yau binciken su ya zo. Sallallahu alaihi wasallam. To kullum duk zamani ba a rabuwa da mu'jizar manzon Allah, kuma haka ake ta yi. Ba Allah ya ce ba la tanfuzuna illa bi sultan, saman nan ba za ku iya hawanta ba sai da tsani. Musulmai ya suka yi? Sai suka nade hannu kawai in sun zo sai da tsani. To su kuma turawan fa da suka yi, ai mu'jizar annabi ne, annabi ne ya zo da wannan ilimin. Suka zo suka yi tafafutuka, suka yi tafafutuka, suka yi tafafutuka. Yanzu ba a hawa saman? To duniya wata ma zuwan ta ake.
Fili ake yanka.
To ka ji hafi har da gidaje ake yanka a duniyar wata. Allah ya ji kan Shehu Umar Sanda. Shehu Umar Sanda Kaduna lokacin ya sunan ilimin da ya kware a cikinsa? A falaki ko da turanci eh? To shi wannan ilimin shi za ka inga mamakin yadda ya inga rubutu a cikin wannan da lokacin da aka ce aka je an je duniya wanda ake ba abun mamaki ba ne. Wanda Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu a duniyar musulmi shi ya fara yi wa turawa bishara da wannan. Aka yi ta mamaki, kai ka fiye zuwa da gariban abubuwa. Ya ce to wannan abu ne abu bayyananne da manzo Allah tuntuni ya bayyana mana shi. Yau su suka yi aiki, ba abin da suka yi ba wani abu yake bayyana ba, yana bayyana da girman annabin mu ne, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wani abu ba ne. To wannan dai duk mahallin shahidin dukkanin wa'annan mu'jizun manzo Allah ne, kuma haka za su ta bayyana duniya bayan duniya, lokaci bayan duniya. A ƙarshe mu'jizan manzo Allah za mu gane ta ranar alkiyama ne kawai.
ومعجزة القرآن يقف عليها قرن بعد قرن.
To ƙarni bayan ƙarni mu'jizar Qur'ani, ƙarni bayan ƙarni Qur'ani yana tsaye, mu'jizar Qur'ani tana tabbace, bata taɓa ba ta taɓa canjawa ba.
عيانا.
Eh, kuma ƙuruƙuru kowa sai ya zo ya ganta, ba wanda zai ce bai ganta ba, kowa sai ya ganta. Eh, inna nazzalna dhikra, to mu muka saukar da shi kuma kiyaye shi mu za mu kiyaye shi, ba wanda ya isa ya zo ya canja shi. Yau kana zuwa kana karanta kana canja fata ta koma kasara, yaro ƙarami zai ce baba ba haka ake ba, kaza ne wajen. Ba wani littafi da Allah ya wannan in ba alƙur'ani ba. Mu je.
لا خبرا إلى يوم القيامة.
To kuma ba labari za a baka ba ila yawmil qiyamati, har alƙiyama ta tashi. Wannan gani za ka ƙuruƙuru alƙur'ani dawwamamme ne, ba abin da zai canje shi har ƙiyama. Allah ya saka wa annabi da alheri.
وفيه كلام يطول.
Da akwai kuma a cikin wannan zance wanda yana dogo yana tsayi.
هذا نخبته.
Wannan shine tankaɗaɗɗensa, tataccensa, rairayayyensa.
وقد بسطنا القول فيه.
Hakika mun yawaita, mun shimfiɗa zance a cikin wannan.
سوى هذا آخر باب المعجزات.
Wani wannan a cikin wato ƙarshen babin da muka yi na mu'ujizin manzon Allah. To akan wannan mu'ujizar to mun shimfiɗa zance mai faɗi a cikin wannan, inda an zo wajen.
وعن علي رضي الله عنه.
An karɓo hadisi daga Sayyidina Ali karamallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu.
كل نبي أوتي سبعة نجباء.
Kowane annabi an bashi wato nujaba daga cikin al'ummarsa guda bakwai.
وزراء رفقاء من أمته.
To ya Allah, to su nujaba ɗin nan su ne wato masu tausasawa kuma waziransa daga cikin al'ummarsa.
وأوتي نبيكم صلى الله عليه وسلم 14 نجيبا منهم.
Kuma an ba shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi wato 14 najibun, wato wazirai da masu tausasawa da mataimaka guda nawa? Guda 14. Kaga an ninka. Su nawa aka ba su? Su an ba su bakwai, amma annabi ba an ba shi 14.
منهم.
Daga cikin waɗanda aka ba shi
أبو بكر وعمر.
To akwai sayyidina Abubakar, sarkin manzon Allah sallam, babban halifan annabi Muhammadu Rasulullahi, masoyinsa.
وابن مسعود.
Wa Umaru, da Sayyidina Umar, wanda shedan ba za haɗuwa, in shi ya biyo Umar ya yi nan shedan yana kwana. Wa ibn Mas'udin, da Abdullahi dan Mas'udi bijini, malami daga cikin sahabbai.
وعمار.
Kuma ga munan mun fito ba. Da sayyidina Ammar bin Yasir, farkon shahidai a musulunci.
وقال صلى الله عليه وسلم.
To kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إن الله قد حبس عن مكة الفيل.
Hakika Allah Maɗaukakin sarki ya tsare, ya katange maka daga fil, giwa, filu Mahmuda ɗin nan. Lokacin ya sunan sarkin Abrahata ko? Lokacin Abrahata da suka zo za su ture ta. Ita giwar duk inda ta sa gaba, duk abin da aka nuna mata. Kawai ita ba ma abin da take nema sama da a yi mata ishara kawai ta tunkuɗe, ta tunkuɗe abu. Amma da aka sa ta, aka tura ta, aka tura ta ta tunkuɗe Ka'aba. Ta yi ta juyo kansu. Suka yi suka yi da ita, ƙarshe ta nemi waje ta zauna. Shi ne fa Allah ya saukan musu da me? Ɗairan ababil. Duk aka kashe ‘yan banza. To a wannan shekara aka manzon Allah ya buruzi, shine ake cewa an haife shi ne
عام الفيل.
Shekarar giwa, wannan shekara. To Allah ya katangi maka daga wannan giwar. Ba dan koyo ba, saboda da annabi ne. Saboda annabi ne kawai.
وسلط عليها رسوله.
Kuma Allah ya ɗora wa wato makan da mutanen makan annabin da ya aiko mata.
والمؤمنين.
Da muminan cikinta.
وإنها لا تحل لأحد بعدي.
Kuma ita wannan makan bata halatta da kowa ba bayana. A yi kisa ko a yi yaƙi a cikinta bayana bai halatta ga kowa ba.
وإنما أحلت لي ساعة من نهار.
Ni ma wani yini, wani lokaci daga cikin wuni aka halatta min ita. Lokacin da aka fito Makka. Ka san ita Makka mecece? Haraman aminan. In dai ka shige ta ka tsira. Ba yaƙi a cikinta. To shugaba ya ce ba a halatta wa kowa ba, kowa ita ba. Ni kaɗai aka halattawa. Ne abin da na ga dama a cikinta. To wannan zaka shari'a ce za ta yi hukunci ko kuma annabi ne zai hukunci? Sallallahu alaihi wasallam. Kai in kai hukunci za a yi, amma shi in ya tabbatacce ne har a fadar Allah. Haka Allah yake so. Sallallahu alaihi wasallam.
وعن العرباض بن سارية.
An karɓo daga sahabin nan babba Irbadu bin Sariyata, Allah ya ƙara masa yadda.
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول.
Ya ce na ji shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa:
إني عبد الله وخاتم النبيين.
Haƙiƙa ni ne haƙiƙanin bawan Allah wa khatamun nabiyyi, da kuma ni ne cikamakin manzanni baki ɗaya. Eh, duka cikamakin annabawa baki ɗaya.
وإن آدم لمنجدل في طبينته.
Fi dinatihi. To na kasance annabi kuma cikamakin annabawa, kuma annabi masani da annabtarsa tun annaba Adamu, wato yana abun cuɗanyawa da ƙasarsa, yana tun yana turbaya. Eh, tun ba a halicce shi ba.
وعدة أبي إبراهيم.
Kuma ni ne alƙawarin mahaifina Annabi Ibrahim. Eh, alƙawarin mahaifina Annabi Ibrahim.
وبشارة عيسى بن مريم.
Kuma ni ne bisharar Annabi Isa ɗan Maryam. Eh, rabbana wa ba'as fihim rasulan. To wannan ni ne, ba wani. Rabbana wa ba'as fihim rasulan ɗin nan ba wani ba ne, ni ne. Eh, wa bisharatu Isa ko ya ti min ba'di ismuhu Ahmad. To wannan ma ni ne.
وعن ابن عباس قال.
An karɓi hadisi daga sayyidina Abdullahi ɗan Abbasin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
إن الله فضل محمدا صلى الله عليه وسلم على أهل السماء.
Hakika shugaba Allah Maɗaukakin sarki ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a bisa mutanen sammai baki ɗaya.
وعلى الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم.
Kuma ya fifita manzon Allah har akan annabawa, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare su.
قالوا.
Sai suka ce:
فما فضله على أهل السماء؟
To menene falalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ala ahli sama'i, a bisa wato ma'abuta sammai, mutanen sammai?
قال.
Ya ce:
إن الله تعالى
Hakika Allah Maɗaukakin sarki
قال لأهل السماء.
ya faɗi ga ma'abota sama.
ومن يقل منهم إني إله من دونه.
Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi.
الآية.
Karanta aya har ƙarshe, fa zalika najzi jahannama fa zalika najzi zalimina. Suratul Anbiya.
وقال لمحمد صلى الله عليه وسلم.
Aka faɗi ga shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gaishe su ga abin da aka faɗi gawa ma'abota sammai. Eh, to amma
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Inna fatahna laka fatahan mubina.
الآية.
Karanta aya har ƙarshe, ya gafira laka Allahu ma taqaddama. Suratul Fath.
قالوا.
Yace suka ce:
فما فضله على الأنبياء؟
Me fifikon manzon Allah tsira da amincin Allah akan annabawa?
قال.
Yace:
إن الله تعالى قال.
Hakika Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ce:
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه.
Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi.
الآية.
Karanta aya har ƙarshe, bayyana lahum.
وقال لمحمد صلى الله عليه وسلم.
Amma fa a nan sai ya faɗi ga shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
وما أرسلناك إلا كافة للناس.
Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi.
الآية.
Karanta aya har ƙarshe. Muje.
وعن خالد بن معدان
An karɓo hadisi daga Khalid bin Ma'adana.
أن نفرا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا.
Cewa wasu tawaga daga cikin sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi suka ce: Ya ma'aikin Allah.
يا رسول الله. أخبرنا عن نفسك.
Ka ba mu labari akan kanka.
وقد روي نحوه عن أبي ذر.
Hakika an rawaici kwatankwacinsa daga sayyidina Abu Zarr al-Ghifari.
وشداد بن أوس.
Da Shaddad bin Ausin.
وأنس بن مالك.
Da sayyidina Anas bin Malik da cikin gida.
رضي الله عنهم.
Allah ya ƙara yadda a gare su baki ɗaya.
فقال.
Sai ya ce: Ƙwarai.
نعم.
أنا دعوت أبي إبراهيم.
Ni ne addu'ar mahaifina Annabi Ibrahimu.
يعني قوله.
Yana nufin faɗinsa.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم.
Rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum.
وبشر بي عيسى.
Wa bushara Isa, kuma ni ne busharan nan ta Annabi Isa.
ورأت أمي حين حملت بي.
Kuma mahaifiyata ta gani yayin da ta haife ni.
أنه خرج منها نور.
Wani haske ya fita daga gare ta.
أضاء له
Qusuru Busra min ardi Sham, wanda wannan hasken ya haskaka wato katangun Busra wanda yake a ƙasar Sham. Tana zaune sallallahu alaihi wasallam, sai ta ga wannan hasken an yaye mata duniya baki ɗaya, alamar shugaban farko da ƙarshe zai zo. Aka sai ta ga komai, ba wani abu da ya faku gare ta. To ta ga wa'annan katangu na Busra.
واسترضعت في بني سعد بن بكير.
Kuma an shayar da ni a ƙabilar Bani Sa'adu bin Bakrin.
فبينا أنا مع أخ لي.
A tsakanin ina tare da wani ɗan uwana.
خلف بيوتنا نرعى بهما.
A gaban gidanmu wanda muke kiwon dabbobi. Lokacin yana wajen Halimatu Sadiya.
إذ جاءني رجلان.
A nan a yayin ne wasu mutane guda biyu suka zo min.
عليهما ثياب بيض.
Tare da su akwai tufafi fari fes.
ففي حديث آخر.
A wani hadisi daban.
ثلاثة رجال.
Wasu mutane ne guda uku. Bi dastin min zahabin mamlu'atin taljan, da wata wato tasa min zahabin wadda take ta zinariya, mamlu'atin saljan, wanda take cike da raɓa.
فأخذني فشقا بطني.
Sai suka riƙe ni, fashakka baɗani, sai suka tsaga cikina.
قال في غير هذا الحديث.
Baɗani wa ƙalbi, cikina da zuciyata. Suka ce min a cikin wani hadisin daban.
من نحري إلى مراك بطني.
To suka tsaga abin da ke tsakanin ƙirjina zuwa ƙasan wato cikina, shine maraƙi baɗani.
ثم استخرجا منه قلبي.
Sannan suka ciro zuciyata.
فشقاه.
Kuma suka tsaga zuciyar tawa.
فاستخرجا منه علقة سوداء.
Sai suka cire wani yanki, wata ya tsoka ta nama baƙa.
فطرحاها.
Kuma suka binne ta.
ثم غسلا قلبي.
Sannan suka wanke zuciyata fes.
وبطني بذلك الثلج.
Da wato cikina da wannan wato raɓan.
حتى أنقياه.
Har sai da ta kasance ta yi fes. Kaga farkon tiyata kenan a duniya. Sallallahu alaihi wasallam.
قال في حديث آخر.
Aka ambata a cikin wani hadisi daban.
ثم تناول أحدهما شيئا.
Sannan wato wani ya yi ƙoƙari ya riƙi wani abu.
فإذا بخاتم في يده من نور.
To a yayin nan sai na ga wani khatimi a hannunsa min nurin, na haske.
يحار الناظر دونه.
Dukkanin mai duba zuwa wannan hatimin yakan samu ɗimuwa da ɗimaucewa.
فختم به قلبي.
Wato sai suka cika zuciyata da shi.
فامتلأ إيمانا وحكمة.
Sai imani da hikima suka cika zuciyata.
ثم أعاده مكانه.
Sannan suka mayar da ita bigiransa.
وأمر الآخر يده على مفرق.
Sai ɗaya daga cikinsu ya tafiyar da hannunsa alama firaƙi sadari, a bisa wato mararrabar ƙirjina.
فالتأم فالتأم فالتأم.
Falta'ama, sai ta haɗe.
وفي رواية.
A wata riwayar daban.
إن جبريل قال.
Haƙiƙa mala'ika Jibril ya ce.
قلب وكيع.
Wato zuciya mai ƙarfi.
أي شديد.
Ai zuciya annabi kalbun waki'un, ai zuciya annabi zuciya ce mai ƙarfi. Ai shadidun, ai ma'anar waki'u a nan ashadidu.
فيه عينان تبصران.
Fihi ainani, akwai wasu idanuwa a ciki, tubsirani au tanzurani, wanda suke duba.
وأذنان سمعتان.
Kuma a cikin zuciyar dai akwai kunnuwa waɗanda suke jin maganganu.
ثم قال أحدهما لصاحبه.
Sannan ɗaya daga cikinsu ya faɗa wa abokinsa.
زنه بعشرة من أمته.
A zuciyar nan tasa, ka auna min ita da mutum 10 daga cikin al'ummarsa.
فوزنني بهم.
Sai manzon Allah ya ce fa wazanani bihim, sai aka ɗauko zukata ko kuma nauyin al'umma ta mutum 10, sai aka auna zuciyata, aka auna su.
فرجحتهم. فرجحتهم.
Fa wazantuhum ko farajahtuhum yasa. To sai ya rinjaye su.
ثم قال.
Sannan ya ce,
زنوا ب100 من أمته.
To a ƙara aka ya sai ɗaya daga cikin mala'ikan sai ce, to tunda yanzu an sa mutum 10 daga cikin al'ummarsa ya rinjaye su, to a ƙara mutum 100 daga cikin al'ummarsa.
فوزنني بهم.
Sai aka auna ni da mutum 100 daga cikin al'ummata.
فوزنتهم.
Sai na rinjaye su.
ثم قال.
Sannan ya ce ɗaya daga cikin su,
زنوا ب1000 من أمته.
ka auna shi da mutum 1000 daga cikin al'ummarsa.
فوزنني بهم.
Sai aka auna ni tare da su.
فوزنتهم.
Amma duk da haka sai da na rinjaye su.
ثم قال.
Sannan suka tike, sai ɗaya ya ce,
دعه عنك.
Kai, ba shi gabarinka.
فلو وزنته بأمته لوزنها.
Wallahi inda za ka auna shi da baki ɗaya al'ummarsa, wallahi da sai ya rinjaye su. Dan haka ba magana kekila ya ba magana ke ba magana ƙirga. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya mana abuwa. An zo ko? Abin da muke daidai Allah ya amsa. Wanda muka yi kuskure mu abutansa ne, Allah kai mana afuwa. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana mahabba, ya ƙara mana kusanci da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu a cikin lamuran mu da karatuttukan mu da sha'anin mu. Allah ya muku luɗufi duniya da lahira. Allah ya taimake ku a cikin lamuran ku. Allah ya buɗe harkoki masu albarka da alkhairi. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Iyayenmu da mashihunan mu Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara musu lafiya. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, ya musu rahma. Wala mun shi ne sai Allah ya ƙara masa lafiya, ya ja mana da kwanan sa, ya masa lutufi mai albarka. Albarka annabi Muhammad Rasulullah. Sai da kuma Allah ya ƙara maka lafiya, ya ja mana kwanan sa, ya maka lutufi mai albarka. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To dan uwana aran ma Allah ya taimake shi, Allah ya bunƙasa sha'aninsa da lamuransa. Albarka annabi sallallahu ya tau da kaya, Allah ya kawo masa kayansa lafiya cikin ladabi da alkhairi da albarka. Albarka annabi Muhammad Rasulullah duka Allah ya taimake mu. ربنا تقبل منا الله. آمين. Alhamdulillah. Kama kallon. Ya hidima.